Sannan tsoro na ramin mugunta.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Ni wallahi na Allah wadda da wanga abu da faru, saboda ni dan jam'iyyar PDP ne, tun da an ka fara PDP ita nake yi. Ban yi taɓa yin wata jam'iyya ba, kuma sannan ya ɓata mana sunan jam'iyya. Ya ɓata sunan jam'iyya, kaga su biyu kenan. Ya wancan yana ɓaɓatun cewa wancan tsofan gwamna ya yi sata, ashe shi ma ɓarawo ne, ya sace, ya shi ya yi sata da wancan.
Ta nemi umarni ga Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ta ce a taimaka ita fallasa ɓarayin Najeriya. Na farko shine wannan gwamna na Zamfara.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta.
A kwanakin baya, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya zama ɗan taware, inda ya ringa warware zance mara daɗi. Yana faɗi kan tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle har da kuka gas na girki, maganar da tun a wancan lokaci an samu masu hankali da tunani wanda suke jayayya da wancan al'amari. Sai kuma gashi yanzu haka abin mamaki, gwamnan na Zamfara Dr. Dauda mai kiran Dr. Bello ya kwashe motocin jihar. Shi ma jaridar Sahara Reporters a wannan rana da sauran jaridu na ƙasar Najeriya baki ɗaya sun bayyana wani al'amari na ban mamaki a kansa, inda aka jiyo cewa tsohon ministan man fetur lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wato Diezani Madueke, wanda yanzu haka an ce tana mataki biyu na cutar kansa, ta roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba ta dama ta dawo gida Najeriya domin ta amsa laifinta na batan wasu kuɗaɗe lokacin tana ministan man fetur a wannan ƙasa. Abin da yanzu 'yan Najeriya sun cika da mamaki, sai dai abin da ya fi mamaki mamaki shine yadda baro-baro ta kira sunan gwamnan Zamfara na yanzu, wato Dauda Lawal Dare, da cewa lokacin yana matsayin babban darakta a bankin First Bank ta ba shi ajiyar wasu kuɗaɗe da suka tasan dala biliyan 9 matsayin mafaka domin daga baya idan ƙura ta lafa ta karɓi abinta. Amma ta ce bisa ga mamaki, kamar yadda jaridar Sahara Reporters ta rawaito, tana kirarin cewa ya yi watsi da ita, katan maƙudan malalan kuɗaɗe nata yana hannunsa. Kwayin kula baya yi da ita, bata isa ya kira ko a waya ta ɗauka ba. Ta ƙara da cewa babu shakka waccan alaƙa duk ahalinta sun san wancan al'amari, har da batun bashi kuɗi duk suna da wannan labari. To babu shakka tun bayan faruwar wannan al'amari al'ummar Najeriya suke ta mamaki, musamman idan aka yi la'akari da kalaman Dauda Lawal Dare, wanda a kwanakin baya yake terere kan tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle Muradin. Ko da yake yanzu haka ta jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara da a kwanakin baya gabanin faruwar wannan al'amari suke ɗaukar sa a matsayin mai gaskiya da ya fi kowa gaskiya a jihar Zamfara, sun fara aje jam'iyyar PDP bisa al'amarin da ya faru.
A kana magana da Suleiman Sani, ɗan jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Wanda ke tafe da ni, alhamdulillahi, a wani abu muka gani muka ana yayatawa na dangance da matsalar tsohuwar ministan fetur ta Najeriya. Tana neman shugaban ƙasa da ya taimaka mata umarce ta dawo Najeriya ta yi bayani akan kuɗi da sun kaɓata hannunta. Ni abin da ya ɗaure man kai a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. A abin da take bayani, gwamnanmu na yanzu Dauda Lawal Dare. Ita ba ajiyar kuɗi, kuma abin da yake faruwa tana ta ƙoƙarin tana kiran shi a waya ma bai ɗauka wayanta.
Akalla kuɗin sun kai kamar nawa?
Dala biliyan 9.
Dala biliyan 9.
Biliyan 9.
Subhanallah.
To kaga
Kuma yanzu an kai jallin da baya ɗaga wayata.
Bai yanzu bai tana complain bai ɗaga wayarta. To ga ma bayanan da suka yi har ma ya haɗa ta da 'yan sanda can Ingila suna takura mata, to sun sowa ne. To mu abun da ya ɗaure man kai ni dai na matsayi na personal, abun ya ɗaure man kai ni, saboda mu a jihar Zamfara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mai kana kai da ɗan jam'iyyar ka, wannan bai zama abun mamaki ba?
To ai shi abun da yasa kenan abun da ka ba mamaki. Ni wallahi na Allah wanda da wanga abu da faru, saboda ni dan jam'iyyar PDP ne, tun da an ka fara PDP ita nake yi. Ban yi taɓa yin wata jam'iyya ba, kuma sannan ya ɓata mana sunan jam'iyya. Ya ɓata sunan jam'iyya, kaga su biyu kenan. Ya wancan yana ɓaɓatun cewa wancan tsofan gwamna ya yi sata, ashe shi ma ɓarawo ne, ya sace, ya shi ya yi sata da wancan ma. To kaga ba abin da zamu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna abin da muka kira a nan wurin yanzu, mu ba magana aji magana siyasa, muna fatan a zo a ci a ce da mu gaba don Allah.
To yanzu ga zaɓe nan, watakila idan kotun koli ita ma ta tabbatar da wannan za a zo a canza. Kana fatan yanzu jam'iyyar ka ta sake yin nasara kenan?
Na magana nasara ga wanga lamari. Yanzu don Allah don Annabi, a matsayin ka kai na ɗan jarida, yanzu don Allah ɗan Zamfara ɗai ɗan Zamfara, waɗanda kuɗin da an ka ce an bashi, ya je ya ba ɗan Zamfara, ya zo ya ba su bashi daga shekarun da an ka bashi, a ce suna mai mashi, da yanzu Zamfara akwai wannan halin da muke ciki?
A'a.
Don haka ba magana cewa wai ko mu ci zaɓe ko mu ci zaɓe, mu adalci muka so jihar Zamfara. A zo a yi mana adalci, Allah ya taimake mu, wanga bala wanda sun kai mana Allah ya raba mu da su.
To shi ma Alhaji Jamilu Dan Kuda ya ce babu shakka shi ba dan jihar Zamfara bane, amma tun da yana da kanwar uwa a jihar Zamfara dole ya jajanta bisa faruwar wannan al'amari na ban mamaki. Barka ji.
Kai jama'a, ka san abin da ya ban mamaki, duk abin da ya farko in farko to zai ƙarfi.
Na'am, me faru?
Wai abin mamaki shine yanzu da Allah ya taimake mu a jihar Zamfara. Mutumin da kowa ya san ɓarawo ne ike zargin masu daraja da mutunci, wayannan waliyai ne masu mutunci a Zamfara, ike zarge su a 'yan watannin baya.
Waye kake magana?
Wannan mutumin, wannan gwamnan bogin mana, iba kowa iya ado da rigar disco. Yanzu abin mamaki shine kaga Allah tun a farko Allah ya nuna kafin aje lahira Allah ya nuna ɓarawo.
Kamar ya?
Mutumin nan izo ya samu Matawallen Maradun irin ga masa kage da sharri, sai gashi Allah Ubangiji kafin aje lahira ya nuna ɓarawon mu na Zamfara, ɓarawan ƙasa, ɓarawan dukka na duniya, yanzu Allah ya nuna.
Kai da ba ɗan jihar Zamfara ba, ina ruwanka mai shalle ka?
Kanwa uwa ta a Zamfara take, ina so in gaya maka kuma can take aure. Dan haka dole in yi kishin Zamfara, kuma dole in faɗa wa duniya abin da na ji kuma na gani. Ina ministan man fetur? Rayin lafiya ta kama ta ta kansa, ko kana ina ne baka ji bane? Ba labari bane wannan, gaskiya ne. Ta ga ciwon kai da ciwon jiki ya kama ta, ta nemi umarni ga Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, ta ce a taimaka ita fallasa ɓarayin Najeriya. Na farko shine wannan gwamna na Zamfara, wannan ina aiki a First Bank. Abin mamaki shine lokacin ina shugaban First Bank, ta ba shi kuɗi dala biliyan 9. Billahi la ilaha illa wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah Alhaji Kabir kaman fashe da kuka. Wannan mutumin, to yanzu ina son ƙara gaya wani abin takaici da baka sani ba. Ya je da ka san dan wannan ne, dan damfara ne. Ya je ya haɗa baki da wasu 'yan sandan Ingila wai a sa mata tsaro saboda kar ta zo ta fallasa. To ina son ƙara gaya maka wani abin mamaki, sai taimaki kira 100 bai ɗaga ba. Kai ƙarshe yanzu ko ta sai baya dubawa, saboda duniya ta tabbatar da cewa yanzu ita kuma da ke mai ilimi ce ta sa a jaridan duniya gaba ɗaya. Duk duniya yanzu an tabbatar da wannan mutumin maha'inci ne, wannan mutumin azalimi ne a siyasance. To abin da nake so shine mutanen Zamfara su sani tun yanzu Allah ya nuna musu ɓarawan su. Kana ji na? Abin takaici shine bajet ɗin da i a wannan shekarar sama da biliyan 400. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Naga ina Rivers wanda suke samun kuɗi na shiga, amma a ce gari irin na Zamfara. A ba wannan mutum, Allah Ubangiji mu da roƙon da muke Allah ya nuna mana tun a fili, tun a yanzu Allah ya nuna mana kafin a je lahira. Kuma wannan mata Allah ya bata ikon zuwa ƙasar nan ta ci gaba da fallasa irin wayannan mutane, dan da irinsu a Najeriya ba za ta zauna lafiya ba.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ran.